Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya shiga tawagar Atiku Abubakar sun je ta'aziyar gidan marigayi Edwin Clark. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i sun sake haɗuwa a wurin ta'aziyya. Atiku Abubakar da El Rufa'i sun kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan marigayi shugaban ƙungiyar yankin Niger Delta, wato Chief Edwin Clark. Wazirin Adamawa ya bayyana hakan ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, wadda aka fi sani da Twitter, haɗe da bidiyon ta'aziyyan da suka je tare da El Rufa'i. Edwin Clark ya kasance jigo a siyasar Najeriya da fafutukar kare haƙƙin yankin Niger Delta. Ya rasu ne a ranar 17 ga watan Fabrairu na 2025 yana shekaru 97. Atiku ya bayyana cewa ya jagoranci tawaga zuwa gidan marigayin domin yi musu ta'aziyya tare da addu'ar Allah ya ba su haƙuri da sallama. A yau na jagoranci wata tawaga da ta haɗa da tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, mun kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan babban jigo a ƙasar nan Chief Edwin Clark. Na tunatar da iyalan cewa rasuwarsa ba su kaɗai ya shafa ba, rashi ne babba ƙungiyar yankin Niger Delta da Najeriya baki ɗaya, in ji Atiku. Atiku ya ƙara da cewa hanya mafi dacewa da za a girmama Edwin Clark ita ce shugabanni su jajirce wajen haɗin kan al'umma da adalci a Najeriya. A cewarsa, waɗannan su ne abubuwa da marigayin ya tsaya a kai har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Yayin ziyarar nasa, El Rufa'i ya yaba wa Atiku Abubakar bisa rawar da yake takawa wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa a gwamnatin Olusegun Obasanjo. Tsohon gwamnan ya ce ba a cika faɗar alheri da ya yi wa Najeriya ba a lokacin da yake kan mulki. Ba a cika fitowa ana yaba masa dangane da yadda ya jagoranci shirye-shiryen bunƙasa tattalin arziki a lokacin mulkin Obasanjo ba. Dama daga cikin ci gaba da aka samu a wancan lokaci sun gudana bisa jagorancinsa. A ƙarshen ziyarar, tawagar ta yi addu'a don marigayin tare da yi wa iyalansa da ya bari fatan alheri.
Over this loss.
Nobody gives Vice President Atiku Abubakar the credit for leading the economic policy making under the Obasanjo administration. Many of the things that we did, from PPE to the economic team, was under his leadership. But maybe because we don't write a lot and people don't read history, we tend to forget. We only remember negative things. And I think it's part of human nature to remember only negative.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.